Sunana Elboy, ɗalibi ne a wannan makaranta. Ba na faɗa da kowa bare akan mace. Sakarai ko in ce ragon maza shine yake faɗa akan mace. Idan kana jin ka cika ɗa namiji, ba faɗa za ka yi ba. Ka seta ƙwaƙwalwanka da daɗaɗɗen kalamai. Ka seta harshenka ya zama linzamin zuciyarka. Ka gyara ɗabi'arka, sa'an nan ka gyara shigarka. Wannan su za su zame maka matakalan haye karakan zuciyar kowace 'ya mace.
Shi kuma ya nake ganin shi da wannan? To.
Ke kika buƙaci kina son magana da ni, idan babu abun da zaki faɗa, ina da abubuwan yi da yawa a gabana.
Duk da haka kai namiji ne, kai ya kamata ka fara magana.
Roƙa kika yi na amsa gayyatar ki, idan ba abun da zaki faɗa, kawai sai an jima.
Don Allah ka yi haƙuri.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa.
Ina jin ki dan.
Ina so in bayyana maka sirrin zuciyata ne, amma sai dai ban sanya madubin zuciyarka zai fahimci zancen ba.
A ni madubin zuciyata ƙal take. Duk wani abu da kika gani saɓanin haka, to lalle ki tabbatar ke kika zo da shi.
Ko kaɗan zuciyata ba ta saka mummunan al'amari a kanka. Kawai damarka nake nema in shiga rayuwarka.
Ke ban fahimci me kike nufi ba.
Tun ran da na fara ganinka, na ji hankalina ya kwanta da kai. Nake burin kasancewa da kai. Kuma nake addu'ar Allah ya bani ƙwarin gwiwar sanar da kai.
San maso wani kocin wahala in ba kai dacewa. Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba.
Na gode, amma gaskiya ba zan baki dama ki shiga rayuwata ba. Sai an jima.
Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye. Madubina shi ne ke bayyana sirrin ɓoye.
Zaliha, me ne yake damun ki? Ɗazu muna darasi a cikin aji sai na ga hankalinki yana wani wuri. Me yake faruwa?
Ban da lafiya.
To, Zaliha, ban da ke, wa yake jin daɗi yanzu? Ai mu ma da kika gani kaf kaf muke yi. Zaliha? Zaliha, in dai ina makarantar nan, ki saki jikinki, baki da wata matsala. In ma kina so ki fitar da first class ne, baki da matsala. Kin fahimta? Amma fa in za ki bani goyon baya, wannan ba matsala ba. Ina fata kin fahimce ni. To ki je ki huta. Kin ji ko? Sannan ga wannan takardar, ki sami UG number ki. Duk abun da ya taso a makarantar nan zan tare miki shi.
Malam, kar ka damu, ai ina cikin makarantar, ba sai na sa ma UG number ba.
Duk da haka Zaliha, Malam Bahaushe ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Kin gane? In wani abu ma zai iya tasowa a cikin makarantar nan, zan iya tare miki shi. Kuma in za ki yi biyayya, duk wata matsala taki zan yi solving ɗin shi. Kin gane? Kuma ko da first class ne, za ki iya fita da shi a makarantar nan. Write your UG number. Yawwa Zaliha. To, wannan shine UG number ki ko? Yanzu ki. Amma ki tabbatar ku mai da hankali wajen karatu. Musamman ma ke. Kin ji ko? Kin ji? Yawwa.
Waya.
Muna da class anjima, kuka.
Kai, kusa wannan malami ne, ni ba san wannan ɗin shi ne.
Salamu alaikum. Ina son magana da kai Elboy.
Wow, da kyau, ke ce ana?
God. Ban gane kina son magana da shi ba. Baki ga muna magana ba ne?
To ai na nemi izini ne.
Oh well, ko da izinin zaki nema sai ki bari ko mun gama magana sai ki nemi izini.
Ah no, kar ki damu. Kawai za mu bata ordinary 2 minutes ne. Ba zuma zan yi ba.
Amma Elboy ka sani, ka san saboda kai na missing lunch ba na son rabuwa da kai.
Habba, ki basar mana. Ai ni da ke duk abu ɗaya ne. Ba wanda zai raba mu, kamar harshe da haƙori muke fa. Don't worry. Yanzu nan zan dawo.
Whatever.
Kai kuma me ya haɗa ka da Ahlul kitabi?
To ai neman Ahlul kitabi ba laifi ba ne, don ko shari'a ma ta amince da haka. To ya boko?
Lafiya ƙalau alhamdulillah.
Kin san wani abu?
Me ya hakan kuma?
Yayin da kika doso sai na ga wani haske ya cika duniyar tamkar Zara ce ta sauko ƙasa. Kin gani kika ƙara kyau kuwa.
Ya nake da ahlul kitabin da kake tare da ita?
Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Ba zan sake baki dama mu tsaya ba bari har ki sami damar da za ki gaya mata.
Ai, idan na duba madubi na nike nake kalla. Idan na tunna abun da na yi miki ni sai na hau kwalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sahibina lafiya kuwa? Ka mun bayani mana hadimina, me ya faru ne?
Wallahi mafarki ne.
Mafarki kuma?
Wallahi mafarki ne, an kashe ni kisan walakanci, an jan jefar da ni.
A hala dai ka kwanta dai baka yi addu'a ba ko?
Warai kuwa, na yi addu'a.
Kawai dai sharrin sheɗan ne. Yanzu ka tashi ka je ka yi wanka, ga can abincinka na shirya maka a dani.
Har kin gama?
Na gama tun ɗazu ma.
Masha Allah.
Mafarki kuma? Assalamu alaikum. Mai wayar ya shiga wanka.
Taɓɗija, da na kawo ƙarshen tanadi na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. An kira wayarka.
Namba ne ko da suna?
A'a, namba ne.
Kin ɗaga ne?
Eh, na ɗaga, kawai na ce baka kusa.
Sai aka kashe wayar.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa. Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila. Shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke haka. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irin ki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biya shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka waya.
A'a, bari zan shiga in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Dan wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na yi dai a cikin gidana nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wayan na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ga nan ta. Mata, Allah ya sauke. Laila, a share yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na'am. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba, takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata, idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne, maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba, domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan.
Wannan ki san yadda zaki ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis an ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci kafin ya kasayar da shi ki fesa masa, ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya zaki min ba, zan dai ƙara jaddada miki kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
To ni zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shikenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au, dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wuƙan da Allah. Abin da nake nufi a nan gurin, ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
To ya aka yi kika san da haka?
Ke gafara da Allah, kar ki yi min tijara.
Wai ya kamar ma na ji ƙanshin turaren mijina a jikinki.
Mijinki kaɗai aka yi wa turaren a kamfanin ne?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun
Miki wani marin da shegen kanki kaman kwakwa.
Na Afnan ɗin.
Hajiya ta kore ta ce tana bacci ka a ƙara tashinta.
Mai hali baya fasa halinsa. Shikenan.
Hajiya, dan Allah ki rarrashe ta saboda na ga ranta ya ɓaci.
Ai ba ki ce da laifi ba. Ni ce ni da na tura ki. Ba matsala Rahama, je ki abinki.
Au, baki ji gargaɗin da na miki ba sake dawa kika yi ko?
Afnan. Wai ke yaushe zaki yi hankali ne Afnan? Ya kamata ki daina wannan ɗabi'a. Ba na so ba fa, Afnan. Ba na so ba fa.
To ni menene na yi? Kullum a cikin ganin laifi na kike yi.
Wai ke idan kika kama abu ba kya jin bari Afnan? Eh?
To menene kuma na yi? Kullum ni a cikin ganin laifi na kike.
Afnan, ke ce kin cika abin haushi. Abu kalilan sai ki kama mita ki ƙi sakewa. Sai ki tashi ki shirya ga breakfast ɗinki can ki je ki in ba kina so ki makara a makaranta ba ne.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Hello Khadija. Ok, shikenan, ni ma yanzu nan zan yi wanka. Wanka kawai zan yi na fito, ko breakfast ma ba zan yi ba. Sai na zo makaranta. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
Munir akwai
A kin ai ta kan farfesun zaki fara dan da fushinsa na tashi.
ƙaunar da bata san halacci ba.
My lovely dad.
Sorry my happiness. Kar ki damu. Ki manta da batun Hajiya tun daga Alhaji. Sako mi breakfast.
Ina bacci na aka tashe ni.
Ni ce dai na sa ta tashe ki. Yanzu da kika gaya mishi sai sa bulala ya zane ni.
Ni wallahi daddy, me yasa Umma take min faɗa?
To an taɓa tafiya school ba breakfast ba?
A'a daddy, ƙawayena suna jira na je school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke daga bayan ki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan?
A'a, kar ki mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abun lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da bata san halacci ba.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu ba ta kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah kar ki sake haka, ba na so. Ba na so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu ƴan na kina gani na ƙirƙiri za ki nufo ni za ki ture ni?
Ba Allah gyara mun na wuce.
An ƙya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ce? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri hajiya.
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Amare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri.
Daga ka Allah.
Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Duniya ka gaya mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba.
In ci uban wa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kiya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wani wasa.
Ya ake ciki?
Lafiya ƙalau.
Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta mun ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone. So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tunda nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne ranka shi daɗe.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawa ta ba har.
Har sai na same ki insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajin ki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne kuma na.